Kafe ki, ki gaya masa ya yarda ya aure ni.
Faɗa mata kana son ta. Ka gaya mata za ka aure ta. Ba haka za ta jefa rayuwar mu cikin ruɗani.
Ai ba zai faɗa ba. Ki daina wahalar da kanki. Bara in kashe shi sannan in dawo in kashe kaina. Sai a rage miki miliyan 1. Idan kina son shi sai ke ma.
Police station.
Sun cimma burinsu a kanta wajen ganin sun shafe ta daga doron duniya, sannan nima suna ƙoƙarin cimma burinsu a kaina wajen ganin sun jefa ni cikin matsanancin hali. Sannan kai kuma suna so su cimma burinsu a kanka domin suna ƙoƙarin hallaka ka, domin sun ce ka takura musu ta kowane irin fanni.
In Allah ya yarda ba zan gaya wa kowa ba, kuma ƙarshen su ya zo. A doctor, ka kwantar da hankalinka. Matarka za mu ba ta tsaro sosai yadda ya kamata.
Kai, alhamdulillah, yanzu mun gode wa Allah tunda abin da muke so ya faru ya faru. Yanzu kun ga Dr. Bello ina hannu, kuma hukuma ba su san yadda aka yi ya shiga hannu ba. Da haka yanzu hanzari ba gudu ba, ya zama dole mu yi abu guda ɗaya. Yaran mu sun riga sun san sirrin harkar mu, sun san yadda ake yi. To kamata yi mu kau da su mu kawo sabbi. In ba haka ba, wallahi za su iya tona mana asiri in suka sha wahala, musamman kura.
Gaskiya, gaskiya.
Don haka ya zama mun san abin da muke ciki. Saboda daɗin yadda wa mai Dr. Bello yake hannu, na ji daɗi. Kai boss, Akwai kyauta ta musamman da na tanadar wa kowanne daga cikin.
Alhaji Wawo.
Me kake so in baka?
Alhaji Wawo, abin ai isani ne. Duk abin da kamun daidai ne.
Zan baka naira miliyan 10.
Alhamdulillah. Godiya nake, godiya nake Alhaji, godiya nake, godiya nake Alhaji. Abin mun na Alhaji, godiya nake.
Alhaji Ilu, me kake buƙata? Me kake so maka?
To, yalla bai, ni ba kuɗi ne buƙata ta ba, ni dai nishaɗantu shi ne ba kuɗi damuwa ta, yalla bai.
Wannan yayi. To na tanadar maka sakatariya ta Suzi.
Wow.
Ka san duk a kamfani na ba wadda nake ji da ita irinta.
Yanzu shiru ne.
A'a, ya magana shiru? Ba sai abu ya samu ake samu ba. Ana bani kuɗin nan.
You are under arrest, sir.
A'a, kai Bala, ina wasa da kai ne?
I'm sorry, sir, ba magana wasa bane. I have a warrant for your arrest.
Warrant for my arrest?
Yes, sir. Sir, doka ce daga sama. Na zo ne arrest ɗinka mu tafi. Saboda haka dan Allah ka wuce mu tafi.
Ya dai har wannan kuɗin ku za a ci su ko?
Haba Kursi, kina ganin abu har da bindiga? Ki bari dai in dawo tukuna.
You are under arrest. Yau dubunka ta cika. Wani tsalle-tsalle da kake yi da wani guje-guje, yau ƙaryarka ta ƙare. Yau kwana sai station, ƙaramin ɗan iska.
Tabbas damusa a garin wasu kaza ce, amma saboda bindigar nan ce ya sa ne haka. Amma da ba dan bindigar ba, wallahi haka zan yi. Amma in ka isa, ka ajiye bindigar mu da da kai.
Haka kace? Haka kace? A'a, officers, abin da nake so da ku, da kai da kai, kar kowa ya sa hannun shi, ko da kun ga zai kashe ni ne. Kuna ji na?
Yes, sir. Yes, sir.
Ina buƙatar in kauda jikina daga wajen mutane na Musamman asibiti tare da gidana wajen iyalaina. Domin na samu labarin hukumar 'yan sanda suna bibiyata. Saboda haka, murhu, zan kasance da ku na kwana 2 a wannan wajen. Ina buƙatar sirri. Ba na son wani ya san ina gidan gona. Ina kuma so ka sanar da mutanen ka su iya bakinsu, musamman wancan mai surutun tsiyan ɗan mayi. Ina fata ka fahimce ni.
Yes, boss. In Allah ya da ba wanda zai sani.
Na kira ku ne don na sanar da ku wasu ƙa'idoji na, don ni mutum ne mai ƙa'ida. Ina so ku sani, ina buƙatar sirri. Ina so ku iya bakinku. Ba na so wani ya san ina tare da ku a cikin gidan gonan nan. Saboda na zo zan kasance da ku ne wasu 'yan kwanaki a cikin gidan gonan nan. Kuma ina buƙatar tsafta. Ina so daga yau ku fara tsaftace wayannan guraren. Kuma ina samun labari kuna min jaye-jaye a cikin gidan nan. Daga yau ku iya bakinku, ku iya takunku. Nan waje ne na sirri. Ina buƙatar sirri. Ina fata kun fahimce ni.
Yes, boss.
Na gode da ku fahimci haka. Wato abin da ya sa na ce ku same ni a nan waje ba wani abu ba ne face kawai ina buƙatar sirri. Ina buƙatar sirri akan dukkan wasu al'amarorina. Shi yasa na ce ku same ni a nan. Amma ban sani ba, kafin mu ci gaba da business, ko kun gamsu da haka?
Boss, no problem.
Ba wani matsala.
To alhamdulillah. Wato na sami alert na dukkanin kuɗaɗen da kuka samu a account ɗina. So babban dalilin da yasa kuka ga shiru ban turo muku da kayayyakin ku ba, na samu matsala ne. Wato an sa mun ido ƙwarai da gaske. Ido yana kaina matuƙa da gaske, Alhaji Madu. To da wannan dalili yasa na dakatar da duk wasu al'amurorina, na ɗaga ƙafa akan duk wani wanda zan ma operation a asibiti, saboda ido ya bar kaina. Domin na sani a kwanakin baya irin mutanen da na ma operation a asibiti akan koda, Allah ya yawa da su. Shi yasa na ce zan kira ku nan in roƙe ku don Allah ku ɗan ɗaga mun ƙafa na ɗan wasu takaitattun lokaci. In samu ido ya bar kaina, abubuwa ya warware min. Mutuƙar ina dawowa kan aikina, kowa zan turo mishi da kayansa a ci gaba kamar yadda aka saba.
Boss, no problem. Kigiri dalilin wana ya sa za mu worry, za mu damu. Akwai ko zo namu, gura tana so su tafi kasan waje da business. But up to now, they worry was. Tana damu namu ne. Amma ba wai saboda tana damu namu. No problem, ba komi. Mu ci gaba da wannan. E good, e good like that, ya ce wannan.
To, boss, mun riga mun saba da kai, muna yi da kai. Wannan abu ba abu ne mai tsan matsala ba. Mu dai babban damuwar mu shine mu samu a samu kaya saboda mu gudanar da shi a lokacin da ya kamata. Shine baka da matsala da mu. Wannan ba wani abu ne mai matsala.
To alhamdulillah, al'amari yayi kyau. Wato na ji daɗi Skata. Na ji daɗi da wannan bayani. Na gode fa Alhaji Madu. Na gode sosai.
Wannan kai namu ne.
To yayi kyau. Alhaji Madu kenan. Skata.
Eh, kenan fa.
Yawwa.
Ni fa ban fahimci wannan mutumin ba. Anya al'amuransa ba lauje cikin naɗi ba?
Menene lauje cikin naɗi? Wetin be lauje cikin naɗi?
Kana da matsala. Har yanzu shekaran ka nawa a North, har yanzu baka fahimci menene a
Akwai za su
Eh? Wai tsaya. Mutumin nan anya ba ya samu wasu customers ba ne ba kuwa ya juya mana al'amuransa? Ya yada mu a gefe, ya mai da mu matsayin wasu abubuwa.
Maybe yes, maybe no. Ko haka ne, ko ba haka ne. But kuna magana ka akwai shi small small for the cikin magana na ci. Because magana na ci. Ni I dey hear, muna ji magana radio le dare.
Say in hospital every day person go die. Kuri kuri mutu ya mutu, kuri kuri mutu ya mutu. But now ya maka mu yi ce babu customer, babu customer.
To, yanzu abin da nake so da ke skata, a gaskiya ba mu ga ta zama ba. Dole ne, dole mu sanya zami don mu samu mafita akan wannan al'amari.
Gigiri wana issue nam wana muna yi. Emi sai mun tafi a hotel wajen wana muna bi then we go discuss. Kije Hausa people talk am say magana wani yana iya joni. E good pass the yafi wana kana ce zaki magana. Ba mun zo a waje da shikenan mu yi magana nan.
Sakatariya, na kira ki nan ne ba domin komai ba face saboda zuwa na ofis da bana yi na kwana 2 saboda wasu dalilai. Shi yasa na kira ki nan domin ki sanar da ni list in schedule ɗina domin in san meeting ɗin da suke kaina, ware wanda zan je da wanda ba zan je ba.
Muna da meeting a ranar 16 ga wannan watan da muke ciki. Kana da meeting da hukumar lafiya. Sannan kuma akwai meeting guda ɗaya shi ma a ranar 21 ga wannan wata. Kana da meeting da hukumar masu saka hannun jari ta ƙasa baki ɗaya. Akwai meeting 5 ga watan gobe. Kana da meeting da hukumar NAFDAC. Kaga kuwa kana da meeting biyu a wannan watan da muke ciki, sannan akwai meeting ɗaya a farkon watan gobe.
Ina jin daɗin aiki da ke, kuma zan ci gaba da aiki da ke ba domin komai ba saboda ƙoƙarin ki. Za ki iya tafiya, na sallame ki.
Na gode, ranka shi daɗe.
Ba wani abu.
Na gode.
Yallaɓai, ka yi haƙuri, mun zo mun same ka a cikin wani yanayi.
Yallaɓai, mu daga tashar TV da rediyo na Sarauta muke. Mun zo gare ka domin mu tattauna da kai game da abubuwan da suke faruwa. Ina fatan za ka ba mu lokaci, yallaɓai.
Go ahead.
Yallaɓai, ana cece-kuce a cikin gari cewa gwamnatin jiha ta rufe maka asibitinka sakamakon cewa wai ana zargin ka na cirewa mutane kamar manya da yara, maza da mata, ko da a duk lokacin da mutane suka ziyarci asibitinka don yin jinya. Kana amfani da wannan dama na cire musu koda, shi yasa duk lokacin da majinyaci ya ziyarci asibitinka sai a ga ya mutu. Yallaɓai, me zaka ce game da irin wannan zargi da ake yi?
Kai ma ka ce zargi. Su ma gwamnatin jiha sun ce zargi. Su ma mutanen gari masu cece kuce zargin suka ce. Dukkansu gaba ɗaya babu wani mai tabbas a cikin wannan al'amari. Alamu kawai aka gani ya nuna cewa ina da buƙatar fito a ɗan takara na siyasa. Shi yasa aka ga za a yi amfani da wannan dama kawai a kullo min ta haka.
Yallaɓai, me za ka ce game da hukumar 'yan sanda da suka nufi gidanka don nufin kama ka? Wannan kana ganin bai wuce cewa babbar hujja ba ce a gare ka dangane da zargin da ake maka a gari?
Wannan ba hujja ba ce, makirci ne kawai da kutun gwila irin na ƙananan 'yan siyasa. Sun ƙulla wannan domin ko arrest warrant ba su samu ba daga sama. Sun ƙulla wannan abu ne don hukumar 'yan sanda ta riƙe ni har lokacin zaɓe ya zo ya wuce.
Yallaɓai, shekaran jiya tashar TV da rediyo ta Flash Multimedia sun hira da matarka Hafsa. Ta gaya wa duniya tabbas biri ya yi kama da mutum. Domin baka zuwa gida na ɗan wasu lokuta. Har ka canza layin wayarka, har mutane sun fara gane cewar har mutane suna ganin wannan batu zahirin gaskiya ce. Tunda matarka har ta yi wa duniya wannan jawabi.
Wato zancen Hafsa na ɗauke shi ne a matsayin zance wanda ta firgita ta ruɗe a sa'ilin da ta ga jami'an 'yan sanda sun kewaye gidanta na aure. Ina kuma tabbatar da cewa inda za ta samu kulawa daga likita, da za a ƙara hira da ita, ba za ta yi irin wannan shi.
Mun gode, yallaɓai, da wannan zarafi da lokaci da ka bamu.
ASP, ina jin daɗin Irin da kuke jiyar da ni maganganunku masu fa'ida. Ina alfahari da haka. Domin da zaran kun ji wani rahoto ya fito daga rundunar ku, kukan yi gaggawar sanar da ni. Ni kuma nakan yi ɗauki mataki. Sakamakon wancan rahoton naku, shi yasa na kasance a nan, don na kau da jikina daga shayarin manyan ku. Saboda haka zan muku albishir da ƙara muku albashi da zan yi akan albashin da na saba ba.
Boss, ka fi mana oga. Saboda shi bai ba mu albashi ba, ko kuma bai ƙara mana ba. Kai kuma gashi har ka mana ƙari.
Wannan gaskiya ne.
Don haka ya zama mana dole duk abin da ya fito za mu dinga sanar.
Boss, kai ka cancanci a maka godiya, ba don komai ba sai don irin kulawar da kake bamu. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da jiyar da kai dukkan wani bayani da ya taso da akan ka, da za mu ci gaba da jiyar da kai kamar da muka saba. Insha Allah.
Ofisa, wannan aiwa kai ne. Kuma ina yaba muku da irin ɗawainiya da kuke yi da ni akan irin wannan sana'a ta mai albarka. Saboda haka Allah ya bar zumunci.
Kai kaɗai muke ma wannan aiki.
Kuma ka cancanta dole a ma.
Za mu koma. To, a'a, za ka ba mu na mota ne.
Za ka ci abinci.
Buɗe idona kawai ne na ga rundunar 'yan sanda sun kewaye gidanmu, amma ban san dalilin yin hakan ba. Da rundunar 'yan sanda za su zo neman ka a cikin irin wannan mummunan yanayin. Amma ina ji a jikina kamar ka san dalilin yin hakan, saboda ƙauracewa da kai a gida da kuma kashe lambar wayanka da kai.
Amma na yi mamakin irin wayannan maganganun da suke fita a bakin ki. In ma hakan ya faru, ke ba mai rufa min asiri ba ce? Kin manta da shirin duniya ne? Ina kika baro hankalinki da tunaninki? Haba Hafsat. Kin ga, je ki gida. Zan zo in same ki maza za mu yi magana a cikin nutsuwa.
Gida? Wani gida? Gidan da 'yan sanda suka mai da shi sansanin zuwansu. Ni wallahi gida zan tafi.
Haka kika ce?
Eh, haka na ce.
'Yan sanda a gidana? Gaskiya zan je in sanar da Alhaji Wawu halin da nake ciki.
Guys, gaskiya boss na cikin wani mawuyacin hali. Police na neman shi faruwa a jallo. Ni kuma bana so mu je gidan kaso da shi.
Kai, na ba zan bi shi gidan kaso ba fa. Tsawon shekara nawa muna tare da boss, me ya taɓa tsinana mana? Haka kawai. Ina, ai ina ganin kawai fa mu bar shi ya je ƙarata fa.
Alaska, ba za ka ce kai kaɗai za ka gudu ba, cewa za ka yi gaba ɗayan mu mu gudu, don ba wanda zai ga a cikinmu yana kallon bala'i na tunkaro mu a ce za mu tsaya mata ba. Gaba ɗayan mu za mu haɗu ne mu tafi, ba za mu tsaya ba.
Haba da Allah, sai ka ce ba maza ba. Kawai za mu je mu cin mai ne, mu iba galima, mu bar na bari, mu iba wanda muke so.
Maganan kuma gaskiya ne fa, ya kamata mu tafi kawai.
Aikin banza, aikin wofi. To ga kura yanzu ya shiga hannun hukuma, kuma na tabbata zai iya tona mana asiri daga dukkan alamu.
Alaikum salam.
Na je station neman ka. Aka ce yau kana off. Aka mun kwatance in na zo nan zan iya samun ka.
Ina fata dai lafiya.
Ah, lafiya kalau ranka ya daɗe. Lafiya lau.
Alaramma, ga wuri can, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko suna na Kura.
Kura? Kura da nake jin labarinsa, wanda nake neman sa, ɗan ta'addan nan kai ne?
Tabbas ni ne Kura.
Ina fata dai lafiya.
Da fatan kes ɗin Aziza yana hannunka.
Exactly, hannuna yake.
Ni na kashe Aziza da hannuna.
You are under arrest. Kai ka kashe Aziza? Ka zo kake gaya min?
Ranka ya daɗe, idan kan kura a cikin gari ta ɓaci. Ka yi haƙuri ka zauna, zan ma magana dalla-dalla.
Ba komai. Kai ka kashe Aziza, ka kashe ta da hannunka, kuma ka kawo kanka. Anya ba wani abu ka shirya ɓoyayya ba kuwa? Eh?
Akwai mai gida na Alhaji Wawu, da shi da jama'arsa sun mai da ni karen farauta, suna so in yi mutuwar kare a bola.
Kai, alhamdulillah, yanzu mun gode wa Allah tunda abin da muke so ya faru ya faru. Yanzu kun ga Dr. Bello ina hannu, kuma hukuma ba su san yadda aka yi ya shiga hannu ba. Da haka yanzu hanzari ba gudu ba, ya zama dole mu yi abu guda ɗaya. Yaran mu sun riga sun san sirrin harkar mu, sun san yadda ake yi. To kamata yi mu kau da su mu kawo sabbi. In ba haka ba, wallahi za su iya tona mana asiri in suka sha wahala, musamman Kura.
Gaskiya, gaskiya.
Don haka ya zama mun san abin da muke ciki. Saboda daɗin yadda wa Dr. Bello yake hannu, na ji daɗi.
Ni kuma na ga ya dace in kawo kaina a mun hukunci daidai da abin da ana aikata, don in mutu cikin sutura.
Gaskiya za ka mutu da imani. Idan wannan shigar da kai, shigan malamai, shigan mutanen kirki. Under arrest.
Ka Alhaji Ilu, mai kai na tura ka. Eh?
Alhaji Wawu, you are under arrest.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.